Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wasu labarai da za mu kawo maka a halin yanzu dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu al'amura mabambanta suna ta shigowa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa wannan haɗakar da waɗannan ƙasashe guda uku suka yi haɗaka ce wadda suke ganin cewa ci gaba zai zamto musu abin kwatance ga wasu ƙasashen, domin kuwa a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa wannan haɗe kan da suka yi dole su ta samun ci gaba a kodayaushe. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari waɗannan rahotannin kai tsaye ne sakamakon yadda mutane da yawa suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin wannan abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙasashen kuma da wannan ƙungiya ta AES. Domin a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa wannan ƙungiya mutane da yawa suna ta maganganu a kanta, domin kuwa ba iya 'yan Najeriya ta tsonewa ido ba. Idan ba za ka manta ba, kafin kafa wannan ƙungiya, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kowanne ɗaya daga cikin shugaba yana yin ƙoƙari domin ganin cewa ya faranta wa shugaban, domin yana ƙoƙarin ganin cewa ya faranta wa na ƙasa da shi farin ciki. Hakan ne yasa yake sallamar Tasi'u. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan lamarin? Domin kuwa mutane da yawa suna ta maganganu a kai. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda wasu al'amura suka kasance a dangane da batun saukar da aka yi a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Ta haka ne a nan gida Nijar aka gudanar da shagulgula da dama daga wannan wuri zuwa wancan, inda a hukumance ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya jagoranci shagulgulan da aka yi a zauren Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai. A cikin jawabin nasa ya tabo ɗaya bayan ɗaya ire-iren ƙoƙarin da hukumomin ƙasar nan ke yi domin kyautata jin daɗin rayuwar ɗiya mata ta hanyar kare haƙoƙinsu da dama, sannan kuma ya tabbatar da cewa gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da gudanar da ko kuma lunka kuzari domin ganin an kyautata rayuwar matan daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasar nan. Gwamnan jihar Dosso ya gana da ɓangarori daban-daban na al'ummar jihar da suka hada da malamai da masu unguwanni, inda ya tattauna da su akan yadda ya nemi haɗin kai da goyon bayan su ta yadda za a iya cimma manufofin da hukumomin koli na ƙasar nan suka sa gaba. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Omar Bube ya aiko mana daga can Doso.
Wannan haɗuwa da an yi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, ta samu halartar mai martaba sarki na Doso, Hamadu Suna Jarmakwai. Cikin bayanai na buɗe wannan zaman taron, gwamnan jihar Dosso ya yi bayani dalla-dalla bisa burin magabata na ganin cewa ƙasar tamu ta Nijar ta kon lahiya, a kuma ƙara ƙarfafa damƙon zumunci tsakanin al'umma. Bancin shi, magajin bariki da kantoma dukkanin su ɗaya bayan ɗaya sun ƙara bayanai duk da sun ka kumshi damƙon zumunci da kuma sun ka kumshi kira ga al'umma a yawaita roƙon Allah mai kowa mai komi don ƙasar tamu ta dawoma cikin kwanciyar hankali. Don ƙarin bayani sai mu saurari kantoma ta birnin Dosso.
Abin da muke so gare ku, tun daga ku yau kun gama a nan, malamai da chef de quartier da masu gari, ina so ku kama mu a ƙara ƙarfafa wannan waye kai.
Bangaren su mahalarta wannan zaman taron, cewa da wakilai na addinin Musulunci da kuma su kansu masu anguwin ne, sun ɗau alkawalin cewa za su yi iya nasu ƙoƙari don cimma burin da magabata sun kasa gaba na ganin cewa a tabbatar da kwanciyar hankali a kuma yawaita roƙon Allah mai kowa mai komi don ni'ima ga ƙasar mu.
To daga bisani gwamnan jihar ta Doso ya kasance a Kyauta tare da mukarabansa sauran magabata na gwamnati na gargajiya, inda suka halarci addu'o'in da aka shirya na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali ma ɗorewa. Mu sake tuntubar Omar Bube domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, ya isa tare da rakiya ta mataimaki na magatakardan jihar ta Doso da kantoma na gundumar Boboye, Chef d'Escadron Hamadu Bubakar, da rakiya ta mai martaba sarki na Doso a can birnin Kyota, inda sun samu kyakkyawan tarbo daga hannun Khalifa Musa Abubakar Hasumi, cewa da Sheikh Kyota, a can birnin na Kyota. Banjin sun isa a nan gidan nashi, inda sun ka isar mai da safifiyar gaisuwa da zugawa ta magabatan ƙasar masu ko shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, dangance da jan ƙoƙari da suke ci gaba da nuni da shi na roƙon kwanci hankali, ni'ima da kuma kariya ga ƙasar tamu gabaki ɗaya. Sun isa a nan babban masallacin Juma'a na birnin Kyota, inda an ka gudanar da sallar Juma'a, an ka kuma yi fatiya duk dai don roƙon kwanci hankali da albarka ga ƙasarmu. Bancin shi ne gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alasan, ya yi bayani bisa dalilan zuwansu a birnin Kyota da kuma kira wanda ƙasar tamu take da buƙata wadda take da ga al'umma na fatiya da kuma roƙon kenan kwanci hankali. Khalifa Kyota ɓangaren shi shi ma ya yi bayani inda ya miƙa tashi godiya ga al'umma ga baki ɗaya, ya kuma ci gaba da zuga magabata da miƙa goyon bayan nasu 100% ga magabata na majalisar ceton ƙasa a sahun ko shugaban ƙasa, shugaban ita wannan majalisa, dangance da jan ƙoƙari wanda suke nuni da shi dare da rana don ƙasar tamu ta shiga sahu na ƙasashe wanda sun ka ci gaba. Ya isar musu da wannan kira da kuma godiya wanda za su isar da su ga magabata na ƙasar tamu ta Nijar.
Manya-manyan malamai da al'ummar musulmi na yankin Hamdullahi sun shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ita dai wannan sabka sukan yi ta ne kowace shekara, kuma akan samu wannan dama domin jaddada yin kira ga al'ummar musulmi su duƙufa wajen roƙon Allah da yin ibadodi iri daban-daban, musamman a cikin wannan watan Ramadan, don ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Haka zalika su malaman sukan yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan ɗaya daga cikin ko kuma wani babban shehin malami, Sheikh Nuhu na Hamdallahi din, wanda lokacin rayuwarsa ya sadaukar da kanshi ne wajen yi ma addinin Musulunci hidima.
Duk abin da an ka ce na Allah ne, to zai tabbata kuma zai girma. Kamar yadda ka san muka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fara ne da shi da Abubakar su kaɗaya, sai Khadija ta uku. Yau Allah ɗaya ya san mutum miliyan nawa ne ko miliyan nawa ne ga biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko yayi aiki na ƙwarai, to ba sai yana da rai ba, ko bayan rasuwarsa, to wannan aiki zai ci gaba da rayuwa, ma'ana zai ci gaba da yaɗa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wani wanda a son girma ko duk wani abu mai girma, man ta'allama alqur'ana wa 'allama ghayruhu, wanda ya fi kowa a cikin duniya shine wanda ya karanci Qur'ani kuma ya karantar da Alqur'ani.
To Shehu Nuhu alhamdulillahi, kusan in ce watakila ga alama ga tarihi, in ba baban shi ba, kamar shi ne ya fara kawo makaranta ta a karanci Alkur'ani ko ta a karanci addinin Musulunci. Kenan wannan yaɗuwa da cike nan shina yi, wanda yanzu wannan karatun duk gudan duniya ma kusa ina jin ku gasawa a gane shi. Kenan in ba alkhairi ba ne ba za a saba ba. Kenan tun da ya aikata alkhairi, to ko da 'ya'yan shi da masoya 'ya'yan shi da mutanen garinsu da mutanen gehen garinsu da mutanen ƙasarsu da mutanen gehen ƙasarsu duka za su samu albarka a dalilin wannan kyautatawa da biyayya da yamma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ne amini na Maulana Ashehi Abubakar Hashimi Chota, babban masoyin Shehu Abubakar Chota ne. A wannan lokacin ma ba wani wanda yake kusa ga Shehu Chota kamar shi, babu shi. Don haka har ma Shehu Chota ma wannan lokacin, ko da shi ba mai tafiya ba ne, amma sai da ya zo nan ga ya nuna lalle wannan mutumin yana tare da shi, su kuma suna tare da Shehu Ibrahim, su kuma suna tare da Shehu Tijjani, su kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kun ga wannan zaman da an kai, duk wani waliyi na ɗariƙar Tijjaniya ko da bai zo ba, to wakilin shi ya zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole a halin yanzu yana nan yana bayyana kokwanto a dangane da lamarin yadda mutane da yawa suke ta maganganu a kan maganar da wannan malamin ya fito ya yi. Kuma ga a yanzu haka an bayyana cewa hakan ba laifi ba ne ba. A yanzu haka me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.